سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce wala kad haqiqa zara'na mun halitta li jahannama dan wutar jahannama kasiran min aljinni wal ins, da yawa daga cikin mutane da aljanu. Mun fassara wannan jiya. Ya zaka ka gane su? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatan, saboda Allah ya toshe zuciyar. Idan zuciya ta toshe komai ya lalace. Wani mawaki yake cewa zuciya in ta makance, ya ce ganin ido bai yi fa'ida ba. Idan dai zuciya ta riga ta makance, wayannan idanun guda biyu ba su da wani amfani. Mun ce duk abubuwan da ke controlling ɗin rayuwar ɗan adam, da masu kaiwa zuwa ga alkhairi da masu kaiwa zuwa ga sharri, duk a ina suke? A zuciya suke, daga zuciya ake controlling nasu. Sai Allah ya ce walahum azanul la yasma'una biha. Wayannan mutane suna da kunnuwa fangara fangara, amma ba sa ji da kunnuwan. Saboda me? Saboda Allah ya toshe kunnuwan. Wa qalu qulubuna fi akinnatin.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر.
Na'am.
وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu suka ce qulubuna zukatanmu fi akinnatin, suna cikin wata toshiya, cikin wani rufi, mimma ta da una ilaihi, daga abin da kake kira mu zuwa gare shi. Kaji kafirai suna magana da annabinsu, suka ce fi azarina waqarun, a cikin kunnuwanmu kuma akwai wani nauyi da Allah ya sa ya toshe kunnuwan namu. To idanunmu ma akwai matsala. Wa min bainina wa bainaka hijabun, tsakaninmu da kai kuma akwai hijabi, saboda haka ba ma ganin ka. To tunda ba ma jin ka, zuciyarmu ta toshe, ba ta fahimtar ka, idanunmu ba sa ganin ka, to ka rungumi kaddara kawai, fa'amal, ka je kai aikin ka wanda ka dora wa kanka. Inna na amiluna, mu ma za mu ci kai aiki, ci gaba da aikin da ke gaban mu. Ka ga dai su mun buƙumun ba yadda za a yi shi wannan ya ma gane ina gaskiya ta nufa. To Allah yakan toshe kunnen bawa, da mota za ta yi horn zai ji ƙara ya kauce, da za a ihu a kururuwa zai ji kururuwar ya kai ɗauki, amma duk ƙur'anin da za ka karanta masa ba zai shiga ba, duk aya da za ka ja masa ba za ta shiga ba, duk hadisin da ka ja masa ba zai shiga ba. To irin wannan mutumin Allah ya yi shi ne kawai domin ya danna shi wutar jahannama. Kar ka bata wa kanka lokaci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walahum a'yunun, sannan ga su da ido kuru-kuru, amma la yubsiruna biha, ba sa ganin idanu. Me yasa ba sa gani da idanu? Saboda an taushe musu basira, basaru ne kawai ya saura. Idon na ciki mai ganin an toshe shi, wanne ya saura? Wannan na wajen shine wanda ya saura. To ai fa inna halata amal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ba makanta ido ce mugunyar makanta ba.
Wannan karamar matsala ce. Ka makance idon ka bai gani. Na'am, kana da damuwa a duniya, kana da bakin ciki a duniya, amma bakin cikin mai sauƙi ne. Babbar makanta shine zuciya da take cikin kiraza ta makance, to wannan ganin na idon bai da sauran amfani. Domin makaho wanda baya gani, ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi kudusi yake gaya mana, Allah ya ce duk wanda na jarrabe shi da masoyansa guda biyu. Su wane ne masoyansa guda biyu ya Rasulullah? Ainihi, idanunsa guda biyu. Kana gani Allah ya ƙwace maka ido ka zama makaho, amma kai haƙuri, ba kai tsafi ba, ba kai canfi ba, baka ce wani ya jawo maka ba, ka dogara ga Allah. Allah ya ce to in kiyama ta tsaya ba zan musanya maka idanunka nan da komai ba face aljanna. Saboda haka duk makahon da ya haƙuri da wannan jarabawar ya bi Allah, ina ne sakamakon shi? Sakamakon shi aljanna ran tashin alkiyama. Kenan makanta ta ido babban matsala ce? Ba babban matsala bace. Amma idan idon na can cike makance, to wutar jahannama zaka je, to nan ne bala'i ya zama bala'i. Irin wayannan mutane sai Allah ya ce ulaika kal an'am, waɗannan kamar dabbobin gida suke, kamar dabbobin gida. Me yasa aka siffanta su da dabbar gida ba a siffanta su da dabbar daji ba? Malamai suka ce saboda dabbar daji tafi dabbar gida hankali, dabbar daji tafi dabbar gida sanin me take yi. Ya zaka ka gane wannan? Da mafarauta za su yi farauta su kama biri ko wata dabba ta daji su yanka, bayan sun yanka to da kai da kafafun da fatar rami za su tona su binne. Me yasa za su tona rami su binne? Domin in barewa ce, duk barewa da ta zo ta ga an yanka yar uwarta, in ta burɗaɗa da gudu ba za ta ƙara dawowa wurin ba, ba za ta dawo ba. In biri ne ga an yanka biri dan uwansa, ga kan ga kafar ga fatar, in ya burɗaɗa ya gudu ba zai ƙara dawowa wurin ba. Shi yasa dole su tona rami su me su binne. Saboda shi yanzu ya ga wani abu ya samu dan uwansa sai da mataki. Bahaushe ya ce in gemu dan uwanka ya kama da wuta, me ya kamata ka yi? Ka shafa wa naka ruwa. Dabbar daji kenan. To amma dabbar gida, ɗauka kana da raguna guda 20, sai ka kama ɗaya ka yanka, sauran sai su ce la tsautsai ya hau kan wane, amma dai mu alhamdulillah bai shafe mu ba. Jibi ka kama ɗaya ka yanka, a gaban su ka daddatsa ka soya a cinye naman, sai su ce wannan shi kadai abin ya shafa, su sauran bai mai ba, bai shafe su ba. Daga nan har wanda ke cewa tsotsai ya fada kan wani, shi kuma tsotsai ya fada kansa a yanka shi. Dabbar gida ita ke da wannan rashin hankalin. Yanzu za ka siyo rago da za ka yanka a babbar sallah, ran sallah da safe an kwanto rago, an ɗauko sharbe biyar wuka za a yanka, sai ragon ya kuce, aka bi rago da gudu a kama, ana kulle ƙofar gida kare fita, an kukulle, an zagaye gida har an gaji ba iya kama ragon nan ba. Ya za a yi? Sai a samu dusa ko gari ko kaikai ko wani tsaki, sai a zuba a kwano, sai a je a karkada masa a gaban shi. Dudu sakarai, wai da an karkada a gaban shi sai manta da duk matsalar da ta faru a baya, sai ya zo ya kama cibiyar haƙi da gaskiya, sai ka zara hannu ka kama kayanka ka je ka murƙushe kayanka. To dabbar gida ke da wannan rashin hankali. Dabbar daji ka kama ta ta kuce, to sai dai ku haɗu da ita a lahira, amma ba a nan duniya ba. To tunda wayannan mutane sakarcin su ya kai ƙarshe, ga mala'ika mutuwa yana musu ɗauki ɗaiɗai, amma har yanzu ba su yi hankali ba, har yanzu ba su faɗaka ba. Sai Allah ya siffanta su da dabbar gida, ya ce ulaika kal an'am, wannan ka dabbar dabbobin gida suke. Sai Allah ya ce kai bal hum adall. Allah ya ce waɗannan sun fi dabbobin gida bata, sun fi dabbobin gida bata. Wallahi kuma gaskiya ne, wanda ya bar Allah akuya sai ta fi shi wayo, sai ta fi shi hankali. Ya za ka gane wannan? Ɗauki misali, idan bunsuru ya bi akuya da barbara, Za ka ga kamar za su tada gidan. Ta faɗa nan ya faɗo, namiji a gaishe ka. Ta kurɗa nan ya kurɗa, ta tsallaka katanga ya tsallaka. Ta tsallaka can. Haka zai rinka bi ba daga kafa. Idan ya matsa mata lamba sai ta tsaya. Shi ma sai ya taka burki ya tsaya. Yana haki shi kadai. To sai ta tsuguna sai ta yi fitsari. In za ta yi fitsarin nan, shi kuma sai ya lallabo, sai ya sa hancinsa ƙarƙashin fitsarin. Haka ne? Ko ba ku taɓa gani ba? Idan ya sa hancinsa ƙarƙashin fitsarin, fitsarin ya ɗiga a kai, sai ya sinsina fitsarin, ya shaƙi iska fitsarin. Kun san dalili? Tsuntsaye da dabbobi akwai waɗanda Allah yake yi musu wata baiwa irin ta professionals. Yanzu kamar alhuda-huda injiniya ne. An ba mu kisarsa a cikin suratul Namli. Shi water resources and environmental engineer ne. To shi kuma bunsuru a profession ɗinsa shi kuma medical doctor ne. Bunsuru doctor ne. Kuma doctor ma gynecologist. Karkare na masa hankali. Me yasa da ta fitsari, fitsarin ya sa hancin sai daga yake son su da fitsarin? Idan mace ta je asibiti tana so a mata pregnancy test, a gano tana da ciki ko ba ta da ciki, me za a ce ta kawo? Fitsari za a ce ta kawo. Saboda ta hanyar fitsari ne ake iya gano abin da ke cikin mahaifa. To shi ma Dr. Ɗan Akuya shi yasa ya sa kansa wannan na'urori da idan mace ta kawo fitsari a mata test na pregnancy, likita yake diagnosing. Shi Dr. Ɗan Akuya duk waɗannan na'urorin Allah ya sa masa su a cikin kansa, ba sai ya je laboratory ba. Da ya sansana fitsarin ya shaƙi iskar fitsarin, ƙwaƙwalwarsa za ta yi diagnosing, sai gane akwai nan tana da ciki ko ba ta da ciki. Idan akwai tana da ciki an samu matsala, Allah ya hana shi bi akwai da ke da ciki. Shi yasa da ya ji akwai tana da ciki, sai kaga malam ya hada fuska, ya ɓata rai, yayi abusan kamdare na, yana wani haki, yana wani muzure shi kadai. Ai haƙuri, kaddara ta riga fata. Saboda matar wani ce tunda tana da ciki. To ƙarshe haka zai karkata ya karkata, yana dai waiwayawa dai haka ne zai haƙura, ya san inda dare mashi. Amma idan ya ji bata da ciki, za ka ga har wata murna take kama shi. Saboda haka sai ya ja baya, sai ya yi wani cin taya tukuna sannan. An gane karatu? To ga tambaya. Ɗan akuya bunsuru, Allah ya hana shi ya bi matar da ke da ciki saboda matar wani ce kuma ya haƙura. Kai yanzu Allah ya ce ka haƙura da bin matan mutane da 'ya'yan mutane, amma kan ka daina, kana nan kana zina da 'ya'yan mutane har da mata aure, bayan kuma ka san Allah ya hana. Kai a Qur'ani ma aka sauka maka, ba ilhama aka maka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi da fi kowanne annabi daraja, shi ya kawo. Duk da haka saboda taurin kanka ka ƙi, ka je ka ci gaba da yi. Shi ilhama kawai aka masa, amma ya haƙura ya bari. Da Allah in dai da adalci a duniya, da kai da bunsurun nan wa ya fi hankali? Wa ya fi sanin me yake yi? Allah ya faɗi gaskiya. Ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce kaman dabbobin gida suke. Kai sun fi dabbobin gida ma rashin hankali da lalacewa. Tun daga dabbar gida ta haƙura da abin da Allah ya hana ta. Yanzu fa zina, abokai ne ke zina da mata abokansu. Idan kaga aboki yana yawan zuwa gidanka yana yawan yi ma matarka kyauta, taka masa burki.
I am very serious. Kawai ya zo, ah, Larai ya kike? Ah, dan Ladi ina nan lafiya kalau. Look, you look gorgeously gorgeous. Kawai sai cire 250,000 ya bata. Kai da kake ƙyar kake yau mata ka kyautar naira 20,000. Kawai cire dala 500 ya bata. Gobe jibi samu faskare taka mai burki ya ƙara shiga gidanka, karya masa kafar baya. Akwai shigantaka ce. Shi yasa wata ran kawai kuna zo da kuna hira, in ya dan daɗe bai zo ba, to wani kan na ta'ala yana gari kuwa? Wai mata ka ce ke tambaye ka na ta'ala yana gari? In ka ce menene, ta ce kwana biyu ban ji motsinsa ba, an fara samun matsala, taka masa burki kai ƙara shiga maka gida. Wallahi akwai wanda yake gaya min abokinsu a nan Abuja ya yi bankwana da matarsa ya tafi airport, ya haɗu da gosulo. Akwai wani gosulo da ke harɗewa a kan hanyar nan wani lokaci. Ya samu gosulo ya harɗe har jirgin sa ya tashi, bai samu fita daga gosulo ba. Yanzu ba yadda ya iya, kaddara ta riga fata, dole koma ina gida. Ba al'ada su ce zo gidansa bai buga wa matarsa waya ba, ko daga ina, ko daga ofis ya taso sai ya buga mata waya. Ran nan kaddara ya manta, bai buga mata waya gaya mata cewa na samu matsala, na yi missing flight nawa ba. Ya kuma zo kan hanya bayan ya shigo gari, kamin ya karisa gida wasu 'yan harkoki suka riƙe shi, duk dai bai mata waya ba. Sai da maraice lis ya karisa gida. Kun san me ya samu? Abokansa guda biyu suna zina da matarsa. Abokansa su biyu, waɗanda duk duniya babu wanda ya da su kamar su. A gidansa, a ɗakin shi, akan gadon shi. Yace sai da ya ji juwa tana ɗibarsa kamar baya gani. Ko ma me ya riga an shashi masalla, an gama cutar da shi. Mai gadi ya haka? Ai dama kana zuwa tare da su, duk sanda suka zo, shi wannan he used to dash me 20,000 naira. To ko baka nan sun zo ba zan hana su ba, shi yasa suke wucewa cikin gida. Shi yana ganin suna yi wa matarsa kyauta da yayansa da mai gadinsa, bai san bala'in da aka kulla mashi ba. Kar ka da kawai abokin ka zo kullun ya ɗauki kuɗi ya ba matarka. Uwarsa tana ƙauye, in fi sabilillahi zai je ya kai mata. Da zaka je ka samu uwarsa, rabon da ta ci naman kaza har ta manta, wata ma har haƙorinta ya fara dafi, da za ta cije ka sai an maka allurar tetanus. Amma bai taimake ta ba. Sai kai ina babansa yake? Da za ka je ka same shi ya bushe ya koɗe, wani tsofin fa da za ka ƙyasta a shana ka sa masa a ƙwabri tana iya kamawa, amma bai taimake shi ba, sai matarka zai yi wa kyauta. Ba laifi ba ne kyauta ta al'ada, amma akwai kyautar da ka ganta ta wuce hankali. Babban musifar da ake fama da ita kenan yanzu, cin amana tsakanin abokai. Matarka ka kasa ka tsare, ba wasa wasa wasa, banda budewa abokanka ƙofa akan iyalinka. Musamman yan boko nan da kuka sha boko kun ɗauka wayewa ne. Wai in bai nan ma wai abokinsa wai zai zo wai ya kifin ɗinta company. Wai mai gidan baya nan. Ta dafa musu shayi, a zauna a dining table ana shan shayi da samosa da Pringles, ana dariya har tafawa ake yi, wai matar abokinsa je.
Kai kuma baka nan, kana Port Harcourt ko kana Lagos ko ma baka Najeriya. Wani ma a zo a zauna a falo kujera ɗaya da matar mutane, wai ana kallon talabijin. Da Allah mu da ƙofar banna ko ba mu da ƙofar banna ba? A mu da ƙofar banna. Kuma shi ba ruwansa. Dan boko da ya sha boko zalla ba mata sirki da sunna ba. Wallahi da zai zo ƙarfe 10 ko 11 na dare ya same ka da matar shi kuna shan shayi, ransa ba zai ɓaci ba. Sai kalle kai ce hi. Kuma har labari zai ba da. Ya ce Adamu is my best friend. Whenever I am absent, he used to take care of my beautiful wife. Sauna kira mani shashasha. In kaga sakarai ku taho tare. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ulaika humul gafiluna. Waɗannan su ne rafkanannu inji Allah. Allah ka raba mu da rafkana. Akwai na ƙwarai a cikin yan boko, akwai Ahlus sunna a cikin yan boko. To amma dai akwai irin waɗannan su ba waɗanda na ambata.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.